Ƙasar Isra'ila ta kafu ne a 1948, shekaru 75 da suka gabata, bayan ƙasar Birtaniya da ƙawayenta sun bayar da gudunmawa wurin asasuwarta a yankunan Falasɗinawa. Tun daga wancan lokaci har zuwa yau ɗin nan ƙasar Isra'ila ke kisan ƙare dangi wa Falasɗinawa. A yau shirin zai duba tarihin yadda ƙasar Isra'ila ta mamaye yankin Falasɗinawa na tsawon wannan shekaru, take kuma ci gaba da musu kisan ƙare dangi. Ƙasar Falasɗinu a baya tana daga cikin daular Usmaniyya a sama da shekaru 100 da suka wuce. A lokacin Yaƙin Duniya na Ɗaya, wanda shine lokacin da daular ta rage ƙarfi sa'annan kuma ta rushe, wanda daga baya ta zama Jamhuriyar Turkiyya, sai Birtaniya ta ƙwace iko da ita. A 1917, a wata wasiƙa da Arthur James, wanda shine sakataren harkokin wajen Birtaniya, ya rubuta wa Lionel Walter, ya goyi bayan samar da matsuguni ga Yahudawa a yankin Falasɗinu, wanda hakan shine ya buɗe ƙofa na kafa ƙasar Isra'ila. A lokacin da ƙasar Birtaniya ta fara mayar da Yahudawa zuwa yankunan Falasɗinu, adadin Yahudawa kaso 9 ne kaɗai a cikin 100 a yankunan na Falasɗinu. Bayan da Yahudawa da ke Turai suka soma komawa can ƙarƙashin amincewar ƙasar Birtaniya, sai adadin ya ƙaru zuwa kaso 27 na adadin a 1922 zuwa 1935. Yadda ƙasar Isra'ila ta kafu. Irin kisan kiyashin da aka yi wa Yahudawa a lokacin Yaƙin Duniya na Biyu a Turai a shekarun 1940 ƙarƙashin jagorancin mulkin Adolf Hitler ya zama babban dalili da ya sa Yahudawa suka warwatsa a cikin duniya, wasu kuma suka yi hijira zuwa Falasɗinu. Bayan Yaƙin Duniya na Biyu, babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya cimma matsaya, inda ya nemi a raba Falasɗinu gida biyu tsakanin Larabawa da Yahudawa a ranar 29 ga watan Nuwamban 1947. Wannan matsaya ita ce ta ba da dama aka kafa ƙasar Isra'ila. Ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila a ranar 14 ga watan Mayun 1948, bayan umarnin da Burtaniya ta bayar kan Falasɗinu ya kawo ƙarshe, Majalisar Jama'ar Yahudawa sai ta haɗu a gidan tarihin Tel Aviv, inda ta bayyana kafa ƙasar Isra'ila. Amurka ta amince da ƙasar a daren da Yahudawan suka ayyana kafa ta. Yaƙin shekarar 1948. Ƙirƙiro ƙasar Isra'ila ya yi sanadin yin babban yaƙi tsakanin Isra'ila da ƙasashen Larabawa masu maƙwabtaka da ita. Yaƙin wanda Isra'ila ta yi nasara, inda ta ƙara faɗaɗa ƙasarta fiye da yadda take a baya. Falasɗinu tana kiran Isra'ila da Al-Nakba, wanda hakan yake nufi da bala'i, a daidai lokacin da nasarar da Isra'ilan ta samu akan ƙasashen Larabawa ya yi sanadiyan sauya wa Falasɗinawa matsuguni sama da su 700,000. Tsakanin 1949 zuwa 1960, Yahudawa har miliyan 1 masu gudun hijira da kuma ƙarin su 250,000 wanda suka guje wa kisan kiyashi sun gudu zuwa Isra'ila. Kafa ƙungiyar haɗin kan Falasɗinawa, wato Palestinian Liberation Organization, FLO. A 1959, Yasser Arafat da abokansa sun ƙaddamar da Fatah, wanda ƙungiya ce na 'yan turjiya a Falasɗinu da kuma Kuwait, wadda ƙaramar ƙasa ce a yankin Gulf, domin nuna turjiya ga mamayar Isra'ila. A 1964, Arafat da sauran shugabannin Falasɗinu sun yanke hukuncin haɗa kai domin kafa ƙungiyar FLO, domin kafa ƙungiyar haɗin kan domin yaƙar Isra'ila. Yaƙin Larabawa da Isra'ila. A 1967, yaƙin da aka yi na kwana 6 ya ɓarke ne a tsakanin Isra'ila Da kuma ƙasashen Larabawa da suka haɗa da ƙasar Masar, Jordan da kuma Siriya. Isra'ila ta samu nasara inda ta kama gabashin birnin Ƙudus da kuma gaɓar yamma da kogin Jordan da zirin Gaza da tudun Golan da kuma yankin Sinai. Peter Mansur, wanda wani marubuci ne ga cibiyar Hoover, ya bayyana cewa duk da tudun Golan da akasarin gaɓar yamma da kogin Jordan na ƙarƙashin ikon Isra'ila, amma duk da haka Isra'ila ta mayar da yankin Sinai ga Masar a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar Camp David da aka yi a 1978. Yaƙin 1973. A shekarar 1973 an sake yin wani yaƙi wanda shine yaƙin Larabawa da Isra'ila a watan Oktoba. Masar da Siriya sun gwabza yaƙi a lokacin hutun addinin nan na 'yan Yom Kippur a ranar 6 ga watan Oktoban shekarar. Jawabin Yasir Arafat a Majalisar Ɗinkin Duniya. A wani jawabi da ya yi a babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar 13 ga watan Oktoban Nuwamban 1974, shugaban Falasɗinawa na wancan lokaci Yasir Arafat ya yi watsi da laƙabin da ake musu na 'yan ta'adda. Ya ce, me yasa za a kira su 'yan ta'adda? In ba haka ba, ai da su kan kansu Amurkawa lokacin da suke gwagwarmayar 'yantar kansu daga Turawan mulkin mallaka na Burtaniya, da su ma sun kasance 'yan ta'adda. Da kuma yadda Turawa suka yi tsayuwar daka wajen 'yan Nazi, su ma da an kira su da suna 'yan ta'adda. Daga nan ya buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Ya ce, a yau na zo ɗauke da icen zaitun a hannu ɗaya da kuma bindiga mai fafutukar neman 'yanci a ɗayan hannun. Kada ku bari reshen zaitun ya faɗi daga hannuna. Boran Falasɗinawa a karon farko. Boran da Falasɗinawa suka soma a karon farko ya samo ne bayan wani abu da Isra'ila ta kira kuskure, su kuma ɓangaren Falasɗinawa suka kira da neman tsokana. Abin da ya faru ko shine a ranar 8 ga watan Disamban 1987, wani ɗan kama wuri zauna na Isra'ila mai suna Herzl Bukizi ya banke wasu ma'aikata Falasɗinawa wanda suke komawa gida a shingen binciken Ezet Beret. Daga nan aka soma zanga-zanga ta koma tarzoma ta koma gagarumin yaƙi, yanda yaƙin bai kawo ƙarshe ba har sai da aka sanya yarjejeniyar Oslo Accords. Yarjejeniyar Oslo. A watan Oktoban 1991, ƙasar Spain ta shirya taron zaman lafiya a Madrid da haɗin gwiwar Amurka. Spain ɗin ta tara wakilai daga ƙasar Isra'ila, Lebanon, Syria, Jordan da kuma Falasɗinu. Daga baya an ci gaba da wannan tattaunawa a Washington da kuma Moscow a shekarar 1992. Kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta bayyana, zuwa 1993 ba a cimma matsaya kan tattaunawar da aka yi a Washington ba, inda tattaunawar sirri ta Isra'ila da Falasɗinu da kuma Isra'ilu da Jordan suka sha gabanta. Lamarin da ya samar da yarjejeniyar Isra'ila da Falasɗinu wanda ake kira yarjejeniyar Oslo, wato Oslo Accord. An yi wannan yarjejeniya ne a watan Satumban 1993, sai kuma yarjejeniyar Isra'ila da Jordan a watan Oktoban 1994. A 1993, Firaministan Isra'ila Yitzhak Rabin da kuma shugaban ƙungiyar Falasɗinawa Yasir Arafat suka saka hannu kan yarjejeniyar Oslo. Bayan shekara guda, sai Arafat ya kafa wata hukuma ta Falasɗinawa bayan Isra'ila ta fita daga akasarin Gaza da birnin Jericho na gaɓar yamma da kogin Jordan. A 1994, Jordan da Isra'ila suka saka hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a Oktoba, inda a watan Disamba Rabin da Arafat da kuma Shimon Peres suka zama waɗanda suka ci gasar Nobel. Kisan Rabin.
An kashe Firaministan Isra'ila Yitzhak Rabin daga baya a shekara ta 1995, inda wani mai tsatsauran ra'ayi ɗan Isra'ila ya kashe shi, wanda hakan ya sa Peres ya zama Firaminista. A lokacin da taron Oslo ya yi zafi, sai wannan Bayahude ya gamsu cewa Firaministan Isra'ila na ƙoƙarin cin amanar Isra'ila ne da kuma masu kama wuri zauna. Sai kuwa ya shirya gangami a yankunan da Isra'ilan ta mamaye domin yin watsi da yarjejeniyoyin da aka yi, inda har ya yi ƙoƙarin kafa dakarunsa. Boran Falasɗinawa karo na biyu zuwa uku. Falasɗinawa sun sake yin bore a tsakanin shekara ta 2000 zuwa ta 2005, kuma ya kasance mafi muni fiye da na farkon. Yarjejeniyar zaman lafiya ta Oslo dai daga ƙarshe ta wargaje, inda Isra'ila da Falasɗinawa suka ci gaba da hantarar juna. Shakku kan shirin samar da zaman lafiya ya ƙaru, lamarin da ya dagula al'amura a yankin. Cibiyar Nazarin Gabas ta Tsakiya ta rawaito ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama inda take cewa a tsakanin shekara ta 2000 zuwa lokacin da aka soma kafa Operation Cast Lead a Disambar shekara ta 2008, dakarun tsaron Isra'ila sun kashe Falasɗinawa 4,878, inda su kuma Falasɗinawa suka kashe 'yan Isra'ila 1,063. Amincewar Amurka ga Isra'ila. A watan Satumbar shekara ta 2016, Amurka ta saka hannu kan yarjejeniyar taimakon soji ta shekara 10 ga Isra'ila, wanda hakan ke nufin za ta kashe kuɗi maƙudai zunzurutun dala biliyan 38. Kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito, wannan yarjejeniya ita ce irin ta mafi girma a duniya. A shekara ta 2017, shugaban ƙasar Amurka na wancan lokaci Donald Trump ya amince da birnin Kudus a matsayin babban birnin Isra'ila, lamarin da ya sa Falasɗinawa ba su ji daɗin haka ba. A watan Maris ɗin shekara ta 2018, Trump ɗin ya wallafa wani saƙo a shafinsa na Twitter inda yake cewa bayan shekara 52 lokaci ya yi ga Amurka ta amince da ikon Isra'ila kan tudun Golan, wanda hakan yana da matuƙar amfani ga tsaron Isra'ila da yankin. Duk da cewa ƙasar Turkiyya da sauran ƙasashen duniya sun Allah wadai da hakan, Isra'ila ta ci gaba da gina wurare wa 'yan kama wuri zauna a wuraren da suka mamaye bayan da Trump ya bayar da wannan sanarwa. Yarjejeniyar Trump ta ƙarni. An ci gaba da rikici tsakanin Isra'ila da Falasɗinu baki ɗaya a shekara ta 2018. A shekara ta 2019 an gudanar da zaɓuka da dama a Isra'ila, sai dai ba a samu wani wanda ya nasara a tsakanin Benjamin Netanyahu da kuma Benny Gantz ba, wanda hakan ya yi sanadin aka tafi zaɓe karo na uku a watan Maris ɗin shekara ta 2020. Zuwa wannan lokacin, shugaban Amurka Donald Trump ya karɓi baƙuncin Netanyahu da kuma shi Gantz a White House kafin a ya bayyana shirinsa na wanzar da zaman lafiya wanda ya mata take da Mid East Peace Plan. Falasɗinu ta fito fili ta yi watsi da wannan shirin, tare da kuma ƙungiyar tarayyar ƙasashen Larabawa da kuma ƙungiyar haɗin kan musulmi na OIC. Wannan rikici Allah ne dai kaɗai ya san ranar da zai kawo ƙarshe. Ƙarshen shirin namu na wannan lokaci kenan, da fatan kun ji daɗinsa. Idan kun ji daɗinsa, kar a manta da tukuicinmu da danna mana subscribe da kuma yin tsokaci. Mun gode, mu tara a shiri na gaba.